Bismillahirrahmanirrahim. Makauniyar ƙaddara kashi na 35. A lokacin da 'yan kawo amarya kuwa suke shigowa, su mamma suna shashan Fara cikin tashin hankalin sumar da ta yi. Dan tunda aka taso wajen walima suna nan gidan suka nufo. Nan gidan kawai suka nufo kai tsaye. Tarbar su ta yi da murnarta don bata san me ke faruwa ba, kuma ko daɗewa da yin waya da yake bata yi ba. Sai dai halin da ta ga Anti Zakiya da mamma a ciki ya ɗaga mata hankali. Ta shiga tambayar su lafiya? Duk yadda mama ta so ta kwabar da Anti Zakiya da ido akan kar ta sanar mata, sai da Anti Zakiya da hankalinta ke tashe da zancen Uncle Ahmad na dashen ciki ta yi subutar baki wajen sanar ma Fara zancen auren AK. Ko rufe baki bata yi ba, Fara ta yanke jiki ta faɗi a some. Allah ya so su hakan yayi daidai da shigowar AK ɗin gidan a gajiye. Hankalinsa ne ya tashi matuƙa, shi ma babu shiri ya tsaida Dr. Mahmud da ya kawo sa gida. To fa shine tun lokacin suka rufa akan ta, da ƙyar suka samu ta farfaɗo ma. Dr. Mahmud da ya sa aka kawo masa kayan aiki daga asibiti ya yi mata allurar bacci mai nauyi da har yanzu take yi mata aiki bata sake ta ba. Mamma sai masifa take yi akan wallahi idan Fara ta rasa ranta sai ta yi ma Kabir abin da ba zai taɓa mantawa da ita ba a duniya. Tana yi tana sharar hawaye. Haka ma Anti Zakiya kuka take yi riris dan tana tsananin ƙaunar autar tasu Fara da tausayinta ke damun su saboda mahaifiyarsu da haihuwarta ta rasa ranta, ko ganin Fara ɗin ma bata yi ba. Ko da suka ji an kawo amarya, Mama ce kawai ta yi ƙarfin halin fita tarbar su. Kar a ce babu kowa a cikin su tunda an san suna gidan. Bata nuna ma Hajiya iya komai ba na halin da ake ciki ba, ta rungume Zinnira tana mata barka da zuwa cikin su. Ita dai Zinnira ba sanin wace ce ta yi ba tunda kanta a rufe yake. Tana ta dai sharar hawayenta ne, musamman da ta ji mutane na ta sallama suna ficewa. Dan an ce ba zama za a yi ba. Duk mai son ganin ɗakin amarya ya zo gobe idan Allah ya kai mu ya gani da kyau. Wannan yasa Zinnira bata san sanda Hajiya iya ta silale ta gudu ba. Ita da su Hajiya Gajeje kafin ta farga sai jin hayaniyar ta yi ta ɗauke kaf. Daga inda take sai a can harabar gidan take jiyo su. Zamewa ta yi a gadon ta kwanta tare da sake fashewa da wani irin sabon kukan mai ban tausayi da cin rai kuma. Kamar abin jira, ‘yan kawo amarya na wucewa Fara ta farka, sai dai a yanayin da ta farka ɗin yayi matuƙar tada hankalin su mamma. Yake da ya tuna cewar tana tare da ciki ya ce ma Dr. Mahmud su je asibiti. Kawai kar a rasa abin da ke cikin nata. Mamma ce ta yi azamar son dakatar da mama ta tsaida ta ita ma ta hanyar faɗin maganar Abdulmutallab na kan hanya. Hakan shine yafi dacewa, kar a zo ana da na sani kuma daga baya. Cikin tashin hankali Anti Zakiya ta ce, "Mama ku bar ta fa, komai zai tafi daidai. Ina ga da ya ƙare mata allurar bacci sai mu wuce cikin gidan da ita. Dan Abba Amira ya kira ni cewar wanda zai kawo mana kiɗin ya iso, yana can yana jiran mu ma." Adda abu shawarar Zakiya din, na tabbatar firgita ne kawai, za ta dawo daidai idan ta ɗan yi nesa da nan ɗin kamar yadda dai kuke tunani. Yake da ke bin su da kallon mamaki ya dafa kansa da ke neman fara masa ciwo, dan shi kam dai abubuwan na neman yi masa yawa gaskiya. Mama da wani tunanin ya zo mata a zuciya ta ce, "To babu damuwa, kai mata allurar kawai sai mu wuce da ita." Kallon AK Dr. Mahmud ya yi, amma ranka ya daɗe, karfa allurar ta mata illa. Ni ban san ma tana tare da ciki ba, da ban mata ita ba da farko. Tana da ƙarfi, na yi mamakin ma da ta farka a yanzu, dan allurar mai ƙarfi ce gaskiya. Karon farko AK ya saki ɗan murmushi, dan shi kam dai zuciyarsa ta fara raya masa wani abu kamar da yanayin mamma da Anti Zakiya. Ya ɗan lumshe idanuwansa ya buɗe da gyara tsayuwarsa cikin rashin sakewa ya ce, "Kaga yi mata ɗin kamar yadda suka ce, dan a gani na zamanta a farken ya fi allurar zama matsala ga lafiyar tata." Kai kawai dakta ya gyaɗa masa, dan shi kam dai bai gama wani alamun ciki a jikin Fara ɗin ba. Yana ƙoƙarin haɗa allurar ya ce, "Amma cikin nata ya kai wata nawa ne?" Shiru mamma da Anti Zakiya suka yi, sai mama ce ta ce, "Kamar dai 5 ko?" 5 fa, Dr. Mahmud ya ambata mamaki ƙarara a fuskarsa. Dan duban Fara ɗin da ke riƙe jikin mamma tana kuka da wani ɗan fuske-fuske yayi, ya ɗauke kansa ba tare da ya ce komai ba. Ya yi mata allurar kawai, ransa falwas wasi. Yana gama mata allurar, ko mintuna 5 ba a ƙulla ba, bacci ya ƙara ɗaukar ta. Kallon AK Mahmud yayi. Kallon AK mama ta yi da cewa, "Taimaka ka kai mana ita mota Abdulmutallab, ko kuma ku muje, shi ma ya samu ya huta ai." Babu shiri mamma ta ce, "Adda ai shine zai kai mu, ta ya matarsa na wannan halin ya ga wani hutu?"
Murmushi mamma ta yi na takaici, muryarta a ɗan hasala ta ce, "Duk mu da muke tare da ita bai wadatar ba sai shi ya kasance a wajen? Ai ya kamata a tausaya mata ya huta, ga kuma yarinya an kawo. Zai bar ta ita kaɗai ne a nan gidan?" A take mamma ta sake tamke fuska matuƙa. Ta kalli AK da ya tamkar baya ma jin su, yana latsa waya abinsa. Sai ta kuma mai da kanta kan wajen mama. "Adda, to in haka ne mu yi kwanciyar mu a nan ɗin kawai, ba sai yayi wahalar da kike gudar masa ba ɗin." "Ba zai yiwu ba, tunda dai ga gida can, ba za mu zauna mu kaɗai ba za mu zauna ba. Gwara mu tafi can yanda ba za mu takura wa kowa ba, kuma mu ma ba za a takura mu ba. Can za mu je. Abdulmutallab, ɗauke ta na ce." Yadda mama ta yi maganar babu wasa a ciki ya saka ya zura wayarsa a aljihu. Ya tako a hankali inda mamma ke rungume da Fara. Ɗaukar ta yayi cak ya fita da ita, duk da nauyin da ta yi masa, saboda yadda jikinta ya saki sosai. Duk yadda mamma ke ta kumbure kumbure, mama bata bi ta kanta ba, ta sa su gaba suka fice su ma. Dan ita Anti Zakiya ma ta ƙagu su bar nan ɗin. Daman so take su bar wajen saboda ta je ta amayar da abin da yake bakinta. Anti Zakiya ce ta zasu suna ficewa daga gidan yake ya ɗan lumshe idanuwansa da murza goshinsa yana furzar da huci, sai kuma ya murmushi da girgiza kansa saboda hararar da mamma ke ta faman antaya masa da gargaɗi da idanu. Juya ya yi zuwa cikin gidan dan shi ma wani zazzaɓi zazzaɓi ke neman rufe sa. Shashin Fara ya koma ya kashe komai, ya maida ƙofar ya rufe. Ko da ya fito shashin sa ya nufa dan ya fi buƙatar watsa ruwa a yanzu. A ɓangaren Zinnira kam kuka ta ci sosai har ta ƙoshi, sai da mama ta leƙo ta mata sallama akan cewa su ma za su wuce. Ta kuma ɗan ƙara lallashinta da 'yar nasiha sannan ta sassauta. Fitsarin da take ji ne ya saka ta tashi dole ta shige toilet ɗin ɗakin ta yau. Tana fitowa ta sake komawa saman gadon ta kwanta dan zazzaɓi take ji yana neman rufe ta, ga kuma ciwon kai. Ba tare da ta damu da ta cire komai ba ta kwanta haka tare da jan bargo ta lulluɓe har kanta saboda sanyin da take ji yana ratsa ta. Ga kuma esin ɗakin da ke aiki ta kasa kashe ta. Bata fi mintuna 10 da kwanciyar ba bacci ya kwashe ta. Sama sama a ɗan firgice ta farka saboda ƙarar buɗe ƙofa da ta ji. Ta ƙara ƙanƙame jikinta waje guda jin tabbas mutum ne ya shigo. Sai dai ta kasa ko motsi saboda yadda zuciyarta ke wani irin harbawa da sauri da sauri na tsananin tsoron wanda za ta ci karo da shi a matsayin mijin nata. Yake ko da tun shigowarsa ɗakin idanuwansa suka fara sauka a kanta, ya ci gaba da takowa cikin ɗakin a hankali. Sassanyen ƙamshin turaren wutar da ɗakin ya ji da ƙamshin sabbin furnitures da na fenti na rige-rigen shiga masa hanci. A hankali ya sauke ajiyar zuciya yana ƙarasowa gaban gadon sosai. Hannayensa ya tura duka biyu cikin aljihun wandonsa. Da har lokacin idanuwansa na kan Zannira da ke kudundune cikin bargo. Zuciyarta na neman faso ƙirjinta ta fito. "Assalamu alaiki," sassanyen muryarsa ta daki cikin kunnuwanta. Sosai ƙirjin Zannira ya buga fiye da farko. Dan idan har babu kuskure, ai muryar yayansa ta ji kam. Kai ina gangan ne ta ayyana a zuciyarta da take a raunane. "Na san ba barci kike yi ba." Ta ƙara tsinkayar muryar tasa a karo na biyu. A yanzu kam kasa jurewa ta yi, dole sai da ta sa ta ɗaga ɗan bargon a hankali ta saman fuskarta. A hankali ta buɗe idanuwanta, zuciyarta na gudu daidai da jinin jikinta da ke tsinkewa daga cikin jijiyoyinta. A wani irin firgice ta yaye bargon babu shiri tana miƙewa zaune jikinta na rawa. "Yayanmu," ta faɗa da wani irin kiɗimammiyar murya da ke nuna tsantsar tashin hankali a fili. Sosai yadda ta yi ɗin ta bashi dariya, amma sai ya daure, ko ɗigon fara'a babu a fuskarsa. Sai dai idanuwansa ka fuske a kanta, ko kyaftawa baya yi, yana ƙare ma kwalliyar ta kallo. Ɗan zaburar da ta yi ta saka lafayar warwarewa daga saman kanta zuwa jikinta. Sai baƙar rigar jikinta mai dogon hannu da ta lafe ta bayyana ainihin surarta, ga gyaran da fuskarta ta samu wajen Hajiya Falmata. Janye idanuwansa da ke binta da kallo yayi yana maidawa kan fuskarta, ganin yadda take ɗan ja baya da rawar jiki, labbanta na rawa alamar sanyin magana. Ya saka shi lumshe idanuwa ya sake budewa a kanta yana zara hannayensa daga cikin aljihun wandon barcin nasa. Cikin nuna rashin damuwa da yanayin nata ya kai zaune a bakin gadon yana facing ɗinta. Hannunsa ɗaya ya kai akan goshinsa ya ɗan shiga murzawa, sai kuma ya ɗago ya dube ta da burkitattun idanuwansa da ke rikita ta. Ba tare da ya ce uffan ba ya miƙa mata hannuwansa alamar ta zo. Kanta ta shiga jujjuyawa tana ƙara nane ma fuskar gadon. Hawaye na gudu a saman fuskar ta kamar an buɗe famfo. "Yayan mu, dan Allah ka ce ba kai ba ne ba," ta faɗa cikin tsananin ruɗu da rawar harshe.
Karon farko ya ɗan yi lu da idanuwansa da sakin guntun murmushin da ita ko alamarsa ma bata gani ba. Ya ɗan ƙara ware idanuwansa a kanta, tare da kai hannunsa ya shafi sajen da ke a kwancen lif, duk da ba gyaran sa yayi ba. Don ko da yayi wankan ma turare kawai ya sa da kayan bacci ya fito domin duba ta. Cikin muryarsa ta rashin sakewa ya ce, "Ba ni ba ne me?" Cikin sussucewar baki Zinira ta ce, "Mijin da aka kawo ni gidansa a matsayin matarsa mana." Ta kasa karasawa saboda yadda yayi bala'in kafe ta da idanuwansa masu cikar gashi da kwarjini. "Ban cancanta ba ne?" ya faɗa yana ci gaba da tsatsare ta da idanuwa. Babu shiri ta ƙasa da kanta, kuka na shirin sake kubce mata. Kansa ya ɗauke daga kanta jin wayarsa na vibration. Hannu ya sa ya ciro ta daga aljihun wandon barcin nasa, yana jin guntun tsaki alamar bai so shigowar kiran ba dai. Sai dai ganin lambar Anti Zakiya ya saka shi kamar ba zai ɗaga ba, sai kuma ya ɗaga ɗin ba tare da yayi magana ba. Cikin sake fusata daga can mamma ta ce, "Abdulmutallab, na san kana ji na." Rintsa idanuwansa yayi tare da cije leɓensa na ƙasa. Sannan yayi ƙoƙarin daidaita kansa wajen faɗin, "Ki yi haƙuri, ban san ke bace ba. Ai yanzu ka sani ko? Na kira ka ne na gargaɗe ka. Wallahi wallahi ka kuskura ka taɓa musu yarinya sai ranka yayi mummunan ɓaci. Dan na yi alƙawarin wannan auren sai na tsinka shi wallahi. Saboda haka kar ma ka kwaɗaita ma kanka abin da zai dame ka. Daga baya na faɗa maka dai." A bazata ya saki murmushi mai sanyi, ya kai hannunsa ya shafi kansa. Dan tana gama faɗa ta yanke kiran, bata jira amsarsa ba. Ajiye wayar yayi yana miƙewa gaba gaba ɗayansa idanuwansa akan Zinnira da ke cuɗa yatsunta cikin juna, tana ci gaba da kukanta har da shishsheka. Ba tare da tunanin kanta ya nufo ba, sai ganin sa ta ya hawo gadon sosai. Filo ƙarami ya jawo daga gefenta yake shingiɗa. Dan ɗaura gwiwar hannunsa yayi, ya tallafo kansa da tafin hannuwan nasa yanda yake iya kallonta da kyau. Sai kuma ya saka yatsunsa biyu na ɗayan hannun nasa ya tallabo haɓarta yanda za su haɗa idanuwa. Suna haɗa idanun kuwa sai saurin mai da kanta ƙasa da ke kwararar da hawaye, amma ya hana ta damar yin hakan. Sai kawai ta shiga sake matso hawayen, don irin kallon ƙurular da yake yi ma fuskar tata ne yake ƙara karya mata da zuciya, ga kwarjininsa da ya cika mata idanuwa. "Shi wannan kukan ba a gajiya da yin shi ne?" Yayi maganar da muryar lallashi da ta saka ta ɗago idanu ta sake kallon sa. Yadda ya ɗan yi lu da idanun nasa ne ya saka tsigar jikinta tashi. Cikin harɗewar harshe ta ce, "Yayan mu?" "Mm, ƙanwata," ya faɗa yana sakin haɓar tata da janye hannuwan nasa da ya tallafe kansa shi ma. Yana gyara kishingiɗar tasa da matsowa dab da ita yadda take jin har saukan numfashinsa. Ganin yadda ta sake ci gaba da maganar, sai ya juya yatsun hannunta da ke a cikin na juna, ya sa shi ɗaura hannun nasa a kansu yana kallon zanen baƙin lallen da ya matuƙar yi mata kyau. Kuka ga amarya a ranar da aka kawo ta gidan miji cikar kamala ce ta bayyana adon mutuncinta, sannan kuma tarbiyya ce da nuna tsantsar soyayya ga iyaye. Sai dai idan yayi yawa yana gundura ta. Kar ki damu da neman amsar duka tambayoyinki, a hankali zaki samu amsar su. Ina son mutum mai biyayya akan umarnina. Bana son hayaniya, bana son taurin kai, bana son ƙarya. Duk wanda zan rayu da shi, in har zai kiyaye waɗannan, zai ji daɗin zama da ni fiye da yadda yake zato. Bana yanke hukunci ga mai laifi da sauri ko cikin fushi, har sai na bisa mataki-mataki wajen fahimtarsa da dalilinsa na aikata min kuskuren. Mun samu juna a yanayin da ban so ba, sai dai ba hakan na nufin zan yi sakaci da damata ba ne. Ko mu samu tsaurin idon bijire ma mahaliccinmu da kuma hukuncin Allah da na iyayenmu, don sun cancanci sadaukarwa ko da a ce ta zukatanmu ce. Ina kyautata miki zato bisa ga wasu dalilai na, don haka sai ki yi ƙoƙarin tabbatar mini da hakan ke ma. Hannunta ɗaya ta zare daga cikin nasa, a hankali ta share hawayen da suka jiƙe mata fuska. "Da kyau," ya faɗa yana tashi zaune daga kishingidar da yayi. Sauka yayi gaba ɗaya daga gadon, Zinira na bin sa da kallo ta ƙasan ido, da ƙoƙarin ganin ta shanye hawayen da ke shirin sake zubo mata. Akwatin da ya gani a gefe ya ɗauko, ya ɗora shi a gadon tare da buɗewa. Da kayan barcin da ke sama ya fara cin karo, ba tare da damuwa ba ya ɗauko na saman kawai ya maida ya rufe. Takowa ya yi ajiye su a gabanta, fuskarsa a tsoke kamar yadda ta santa. Cikin rashin sakewar sa ya ce, "Ki tashi ki sauya kayan ki kwanta." Daga haka ya juya ya nufi ƙofa. Da kallo ta sake bin sa tana share hawayen da suka siraro mata. Yana fita ta ɗaura hannu duka akai tana sake fashewa da kuka. A fili ta ce, "Na shiga uku ni Zinnira.
Ina ni ina zaman aure da yayanmu? Wallahi ya fi ƙarfi na, matarsa ta fi ƙarfi na. Ba zan iya da bala'inta ba da na mamma ba. Sai kuma ta zame ta kwanta tana jin numfashin da ke sarƙe mata a ƙirji. Tabbas ba za ta ce ba ta son yayi Abdulmutallab ba, dan ya cancanci zama abin so ga kowace iriyar mace, ciki har da ita da a yau za ta iya kiran kanta mai sa'a ma. Amma ta san ya fi ƙarfinta ta kowane fanni na rayuwar duniya ma, duk da ta san za ta iya finsa a lahira ita ma. Wannan kaɗan kenan daga cikin hukuncin Allah. Me yasa makauniyar ƙaddara za ta rasa inda za ta jefa ta sai a cikin rayuwarsa? Ta ina za ta fara kwatanta zaman aure da shi? Idan na ce bana son abu sau ɗaya, to a kiyaye mini ba. A kiyaye mini, in ba haka ba zan ɓata ran mutum kamar yadda ya shirya ɓata nawa. Ta tsinkayi muryarsa a bazata ba tare da ta san ya sake dawowa ɗakin ba. Zumar ta miƙe zaune da kwasar kayan baccin da ya ajiye mata, tana sauka a gadon ba tare da ta yarda ta sake kallon ko shashin da yake ba. Kamar kiftawa ido ta afka toilet ɗin ɗakin. Kofin shayin hannunsa ya ajiye a drone da ke kusa da gado, ya zaro wayarsa da ta alamar shigowar saƙo. Ganin namba ɗin Anti Zakiya ta saka shi buɗe saƙon, dan ya san mamma ce. Ina ƙara tabbatar maka kar ka taɓa yarinyar nan Abdulmutallab, dan zaka gamu da ɓacin raina da baka taɓa gani ba a tsawon shekarun rayuwarka 34. Murmushi ne ya subuce masa, ya ɗan girgiza kansa da faɗin, mamma rigima kenan. Sai ma ya kashe wayar baki ɗayanta, ya ajiye ɗauko laptop ɗinsa da ya shigo da ita, ya shiga hidimar kunnawa don akwai abin da yake sanyi da ya shafi business ɗinsa da wani abokan harkarsa mai turo masa kaya daga Dubai yake so su tattauna. Gargaɗinsa ya sa Zinnira tana canza kayan ta yo alwala ta sake naɗe jikinta da lafaya ɗin. Ta fito duk da kayan barcin wando ne har ƙasa da riga. Kasancewar rigar guntuwa mara hannu ya sa ta ji ba za ta iya fitowa da ita ba gabansa. Gashi ta cire komai na ƙananan kaya da ke jikinta, saboda ita ba ta iya bacci da ƙananan kaya a jikinta. Duk da ya ji motsin fitowar tata sai bai ɗago ba, yana ta aikin gabansa. Ganin ta ci gaba da tsayuwa ne ya ce, "Ɗauko ti gashi can ki zo nan." Cike da dauriyar yadda kanta ke mata tsananin ciwo ta wuce ta gabansa. Ta ɗauko kofin ti ɗin da ya ajiye a kusa da drawer ɗin. Gabansa ta zo tana niyyar kaiwa tsugunne, dan duk zaton ta shine zai sha abinsa. Sai ta ji ya ce zauna a nan. Ya nuna mata gefensa yana ci gaba da aikinsa. Ta ji ko tamkar ta kurma ihu, dan duk da kujerar doguwa ce, ya zo kusan tsakiya ne ya zauna. Hakan yasa inda ya nuna mata ɗin dole zai ba su kusanci matuƙa idan ta zauna. Shi ɗin ba abin wasanta ba ne a kafin yau ma, ballantana kuma a yau ɗin da take jin sa a sama ƙololuwa da girma. A can ƙarshe ta kai zaune tana ɗan gyara lafayar da ke neman zamowa. Ɗan duban ta yayi a karo na farko ya ɗauke kansa ya maida ga abin da yake yi. Maza shanye ki bani kofin. A yadda ya maganar ya sake tabbatar masa da umarninsa. Sannan ko banza ma dai tana jin kunyar. Dan dama dawo sannan ko banza ma dai tana jin yunwar. Dan dama dawowarsa daga walima ne Hajiya iya ta tilasta mata shan ti ɗin, ganin bata ci komai ba a can. Kusan rabi ta sha ta ce ta ƙoshi. Bai tanka ba kuma bai kalle ta ba, yana ta aikinsa. Tsawon minti ɗaya ta fahimci bai ma da lokacinta, sai ta ci gaba da shan shayin hawaye na ziraro mata. Cikin dabara take saka bakin lafaya ɗin tana sharewa har ta kammala shanyewa ta miƙe da kofin a hannu. Tunanin ina za ta kai ne yasa ta dukar da kanta ƙasa. Murya na rawa ta ce ina ne kicin ɗin? A yanda ta yi maganar ya tilasta masa ɗagowa ya dube ta na kusan sakan 4. Ajiye laptop ɗin yayi gefe ya kamo hannuwanta ya sake zaunar da ita kusa da shi. Kansa tsaye ya janye lafayar da ta sa har a saman kai. Ya ɗaura hannunsa a saman wuyanta. Sosai jikinta yayi zafi. Kansa ya ɗan girgiza ba tare da ya ce komai ba. Ya miƙe tare da ɗaukar kofin ya fice. Zamewa ta yi a hankali ta jingina da kujerar tana limshe ido da jin ajiyar zuciya. A can ƙasar ranta kuwa fal mamakinsa take da gulmarsa a ranta na kan ashe yana da sauƙin kai haka. Tashi ta yi zaune jin ya sake dawowa. Kanta a ƙasa har ya ƙaraso ya sake zama a inda ya tashi. Yana miƙa mata magani da ruwa da ya zubo a wani kofin. Babu musu ta amsa dan tana buƙatar maganin ko dan ciwon da kanta ke mata. Tashi ki cire wannan abin da kika naɗe jiki kamar magani ki je ki kwanta, ya faɗa kansa tsaye yana ɗaukar laptop ɗinsa ya ci gaba da aikinsa. Miƙewa ta yi cikin abin umarnin nasa, sai dai gaba ɗaya ta ma rasa ta ina za ta fara warware lafayar saboda tsananin kunya da shakkarsa. Ta saci kallonsa ya fi sau 10, ganin shi hankalinsa ma na kan aikinsa Yasa ta juya masa baya ta fara warwarewa da sauri da sauri. Ko batun ninkewa bata yi ba, ta ajiye a gefen ta haye gadon ta ja bargo har wuyanta tana sauke ajiyar zuciya da jan numfashi a gwame. Yake da kallanta da ba kallanta yake ba, burinsa kawai ya kammala aikin shi ma ya kwanta, dan kansa ya fara ƙarfafa ciwo. Ya ɗan dube ta jin ajiyar zuciyar da ta ja da ƙarfi. Ita kam rintsa idanuwanta ta yi da fatan bacci ya ɗauke ta ko za ta ji sassauci da nutsuwar halin da take ciki a yau. Har yanzu ta kasa daina tunanin cewar yayansu ne mijinta. Ta rasa me yasa suka yi tunanin irin wannan kwamacalar. Ina ma laifin a bata Khalifa ko Mus'ab, amma maganar ta girmama. Ya Abdulmutallab matsayin mijinta na aure? Da wannan tunanin-tunanin barci ya ɗauke ta. Har ya kammala abin da yake yi, ya fita a ɗakin kusan na minti 30 sannan ya dawo. Fitilar ɗakin ya kashe zuwa ta barci. Ya nufi gadon ya hau yana ɗan yamutsa fuska saboda kansa da ke masa ciwo. Sai da ya ɗan zauna ya jingina da gadon yana furzar da huci da lumshe idanuwa. Kusan minti 1 sannan ya buɗe tare da waiwayawa yana kallonta. Kuma da mai sanyi daidai da yanayinta ya ayyana a ransa. Tare da kai hannu ya gyara mata bargon da ke neman toshe mata hanci. Ya mata kallon kusan mintuna 3 kafin ya janye idanuwan nasa ya sauke ajiyar zuciya. Cikin bacci Zinira ta ji kamar an saka ta a cikin wani abu mai ɗumi da ya fi bargon ba ta kariya daga sanyin da take ji. Ta ja numfashi da iskarsa ta haɗa da daddaɗan ƙamshin turarensa wajen shiga mata hanci. Gabanta ne ya faɗi don tabbas ɗumin yayi kama da ɗumin jikin mutum ne. Babu shiri ta buɗe idanuwanta, duk ɗakin babu wadataccen haske kuma kanta na a ƙirjinsa ne. Ba ƙaramin harbawa zuciyarta ta yi ba na tsoro. Sai dai can wani shashi na gargaɗinta akan kar ta nuna ta farka. Zai fi taimakawa tsananin kunya da fargabar da yake tare da ita. Dole ta ƙara jin zuciyarta da jinin tana ci gaba da tsitsinkewa da tsananin sauri sannan da gudu. Sarai ya fahimci ta farka, amma sai ya share ta saboda taimakawa zuciyarta da ke harbawa da har yake iya jiyowa bata saboda ta samu salama. Su dukansu sun jima ba su yi barci ba, kowa yana saƙa mai fushe shi yayin da ɗumin jikinta ke raguwa saboda taimakon da ya bata daga jikinsa. Daga ƙarshe dai su duka barci ya ɗauke su saboda maganin da suka sha. A ɓangaren su Mamma kuwa, ita da Anti Zakiya barci sai dai ɓarawo ne ya fige su. Suna son zaman tattaunawa abin da ke musu kai kawo, hakan ya gagara saboda mama. Daga ƙarshe ma mama hukunci ta yanke, ita za su kwana ɗaki ɗaya da mamma. Anti Zakiya kuwa ta kwanta wajen fara. Wannan abu ya musu ciwo su duka kuwa, amma babu damar magana. Ita ko ta yi haka ne saboda fahimtar take-taken mamma akan son hana Eke nuna kulawarsa ga amaryarsa. Rashin mafita ya sa mama amsar wayar Anti Zakiya ta sake tura ma Eke saƙo bayan ta kira sa a wayar ta masa gargaɗin farko. Sarai mama na lura da ita, amma sai bata yi magana ba, ta girgiza kai kawai tana nema wa 'yar uwarta ta shiryar Ubangiji dan shi ya tafi buƙata a halin yanzu. Kiran sallar farko ne yasa yake buɗe idanuwa kamar yadda ya zame masa jiki, don ko a can London a irin wannan lokacin yake farkawa duk asubahi saboda alam da yake saitawa. Sun barci bai ishe shi ba, hakan ya saka idanuwan shi masa nauyi matuƙa, amma ciwon kan ya sauka. Akan Zinnira da ke nannaɗe a jikinsa ya sauke su, yadda fuskar ta yi wani fayau a barcin ya saka shi nutsuwa wajen ƙare mata kallo. Kusan mintuna 3 hannuwansa da ke saman a cikinta ya ɗaga a hankali ya kai ga fuskarta, ya ɗan tallafi kuncinta ta gefe tare da ɗora babban ɗan yatsanta akan leɓenta da suka daɗe suna tsone masa idanuwa. Yatsun ya shiga zagayawa a kansu, taushinsu da santsinsu na masa daɗi, duk da dai amma ɗan bushe suke a halin yanzu. Cikin barci ta dinga jin kamar ana shafa mata leɓe, ga kuma hannuwansa da nauyin su ke a saman jikinta. Dan motsawa ta shiga yi alamar za ta farka, sai kawai ya janye hannuwan nasa ya tashi zaune tamkar ba shi ya aikata ba. Buɗe idanuwanta ta yi daidai da saukarsa a gadon yana faɗin, "Ki tashi ki ɗan watsa ruwa na ɗumi, zaki ji jikinki ya saki gaba ɗaya." Cikin muryar bacci yayi maganar, don haka muryar ta fita a sanyaye da kuma ɗan kauri. Bata iya motsawa ba har ya fice don wata iriyar matsananciyar kunya ke cinta. Wai yau ita ce a kwance a gado ɗaya da yayansu, jikinsu na naɗe da na juna. Kai ita ko ina za ta kai wannan abun kunya yau? Da wannan tunanin ta miƙe da ƙyar ta nufi toilet domin yin amfani da showa domin ta yi wanka. Ta koji daɗin wankan don jinta take yi fayau saboda zazzaɓin ya sake ta.
Tana fitowa jikinta kawai ta tsane, ta ciri doguwar rigar jallabiya a akwatinta ta saka a jikinta domin yin sallah. Bayan ta idar da sallar ne ta yi zauna zaman yin azkar, tana yi tana gyangyaɗi har ta samu ta kammala da ƙyar. Ta sake komawa gadon ta kwanta don wani irin barci take ji ba na wasa ba. Shi ma ko da ya dawo daga masallacin sashen sa ya wuce ya sake kwanciya, ko ma azkar din shi bai samu damar yi ba. A gidan Hajiya Iya ko kusan baki duk sun tashi da haramar wucewa yau, musamman ma 'yan danya da jikin Tine ne ya rikice musu, don kwana tai tana sheƙa amai a daren jiya, sai gabanin asuba ta samu ta barci. Da safe ba su tada ta ba har suka kammala shirin su. Kusan ƙarfe 8 aka kawo musu abincin kari su da ɗanɗan Musa da su ma suke shirin fita da wuri don za su biya ta gidan Maman Sadiq. Zuwa ƙarfe 10 duk suka kammala abin da suke yi, har Tunene ma an tada ta ta shirya, sai dai ta kasa cin komai duk ƙaunar abincin da take ji a ranta. Hajiya Iya da ta shigo suka gaisa, ganin suna ta shiri take tambayar ba dai tafiya da sassafen nan ba kamar waɗanda aka kora. Cikin jin nauyinta da girmanta suka ce ta yi haƙuri. Suka ce ta yi haƙuri za su tafi haka nan. Ai an ci biki alhamdulillahi, da yawansu sun bar yara a gida kuma. Godiya ta yi musu tare da addu'o'in fatan alheri. Ta ce su ƙarasa shirin to a fara kai su gidan amarya. Gwaggwalarita ce ta ce, Hajiya ai da ma an bar shi kawai tunda jiya ai mun je. A'a ya kamata ku je gaskiya, ita ma za ta ji daɗi ai. Jiya duka zuwan minti nawa akai, ku ƙarasa shirin kawai, bara na je na shirya abincin su suma. Daga haka ta yi sallama da su ta fice. Kusan 9:30 Zinnira ta farka, yadda ta ƙara jin ko ina na jikinta ya fara saki, ta ji daɗi. Gadon ta gyara tsaf duk da ɗakin ba wani datti yayi ba, ta fito neman kayan shara. Sosai falon yayi mata kyau, komai na cikinsa ya kasance ash ne da ɗan ratsin peach kaɗan, sai ƙamshi da ke tashi na turaren wuta. Sake fitowa ta inda nan ma falon ya fi na ciki girma sosai, mai ɗauke da ɗakunan gado guda biyu, sai ƙofar kicin da zaka bi ta dining. Kalar komai da ke a falon ya kasance lemon green ne. Komai dai ya haɗu, abin ba a cewa komai, komai ya burge ta sosai, tana kuma kyautata zaton su ne ɓangarorin iyayen nata wanda suka yi ƙoƙari wajen haɗa mata. Har ban ɗaki sai da ta leƙa, tana mai jin ƙaunar Abba da Baba har a cikin ƙololuwar ranta. Daga haka ta fito ta leƙa ɗayan ma. Shi kam katifa ce kawai a ciki babba, sai ƙaramar durowa da miro. Shi ma dai ya mata kyau ɗin. Ta dining ta bi zuwa kicin, shi kansa dining ɗin abin kallo ne. Da ta shiga kicin kam ai ba ma ta san sanda hawaye suka silalo mata ba. Ta sa hannu ta share da jama iyayenta da kakarta addu'o'i na gamawa da duniya lafiya. A nan ma ta samu kayan sharar da ta zo nema ta ɗauko ta fito. Iya bedroom ɗinta kawai ta share ta goge don shi ne kawai ta ma fahimci yana buƙatar hakan. Sauran kuwa ta bisu da freshina masu daɗin ƙamshi da turaren wuta. Kasancewar akwai nefa, gaba ɗaya shashin ya ɗauki ƙamshin da ke sake tabbatar da ita amarya ce. Daga haka ta koma ta sake kintsa jikinta, ta shirya cikin shadda lace, riga da skirt. Sosai kayan suka yi mata kyau, tana tsaka da ɗaura ɗankwali take jiyo ƙarar ƙararrawar ƙofa. Da sauri ta ƙarasa da ɗaukar turare ta ƙara ma jikinta, ta ja mayafi ta rataya a kafaɗarta tunda ba ta da tabbacin wane ne. Tana tafiya tana ƙoƙarin saka abin hannunta da suka rage bata saka ba. Tana isowa babban falon gidan da ya haɗa duka sassan nasu, shi ma yana fitowa daga nasa sashin cikin ɗanyar shadda da ke ta maiƙo da ɗaukar idanuwa. Kayan sun yi masa mugun kyau shi ma. Sai suka zama sun yi kala da kayan da Zinnira ta sa. Cewa Zinnira ta nemi babu shiri ta ja burki da saurin tukar da kanta ƙasa. Shi kan kansa tsaye yake dubanta daga sama har ƙasa yana ci gaba da takowa. Ta gabanta ya wuce zuwa ƙofa da aka ƙara dannawa. Ya buɗe yana ƙoƙarin daidaita yanayinsa. Babu shiri Jamal da Nawab ɗan Uncle Ahmad suka sake nutsuwa da fara gaishe sa. Ba tare da ya amsa musu ba ya matsa baya ya ba su hanya alamar su shigo. Shigowar suka yi kowanne ɗauke da basket da aka lulluɓe da farin ƙyalle. Sake gaishe da yayan nasu suka yi, sannan suka dubi Zinnira fuskokin su washe da murmushi kamar yadda ita ma nata murmushin ya ƙi ɓoyuwa duk da bata san Nawab ɗin ba ita. Jamal na son ya tsokane ta babu dama, don haka murya ƙasa ƙasa ya ce, "Barka da tashi auta." Sai da ta ɗan saci kallon AK da ya wuce su sannan ta amsa da, "Yauwa barka da tashi dai ƙaramin ɗan uwana." Ƙaramar dariya Nawaf yayi shi ma yana gaishe ta duk da bata san shi ba ta amsa da kulawa dan kamannin shi da Jamal ɗin ya tabbatar mata shi ma jinin su ne. Sai ta yi tunanin ko cikin 'Ya'yan momi ne tunda Huzaifa kaɗai ta sani har yanzu. Sanin halin yayan nasu ya sa Jamal haɗiye duk wani surutun shi ya ce, "Ga abinci," in ji momi, "mu bara mu wuce tunda bus na gida, amma da ya fita za mu dawo Yasin." Murmushi kawai Zinira ta ɗan yi tare da girgiza kanta. Ta amshi kwandon na hannayensa guda biyu tana godiya da tambayar kaka da Minal. "Granny na gaishe ki, su Minal kam an jima za mu dawo tare da su, ki kuma shirya baƙi na nan tafe," in ji Granny. "Bara mu je, sai mun dawo." Daga haka ya ja hannun Nawab suka fice. Ji dai kamar kan su tafi ba don taso ba ta nufa hanyar shashanta dan can AK ya shige. Zaune ta same su a falon farko yana waya da alama da mamma yake yi. Saboda ambatar sunanta da ta ji yayi, sadaf sadaf ta wuce dining da kayan, shi ko ya bi ta da kallo. Duk da bata buƙatar cin abinci, ta san ya kamata shi ta bashi. Don haka ta nufi kicin ta ɗauko plate da abin da duk ya kamata. Bayan ta ɗauraye su, har lokacin wayarsa yake yi. Sai kawai ta shiga ƙoƙarin buɗe abincin kafin ya gama ta ji me zai ci a ciki. Tana ƙoƙarin buɗe kular farko ta kasa, kawai sai ta ji ƙamshin turaren sa ya sake kusanto ta. Bata yi yunƙurin juyawa ba, ta ci gaba da abin da take yi. A hankali AK ya sake matsowa ta bayan nata. Shi ma ya zuro hannayensa ya ɗora a kansa bisa ya ɗora hannayen nasa a bisa kafaɗarta. Har gashin sajensa na tsikar mata fuska zuwa gefen wuyanta. Numfashi ta sauke. Numfashi yake saukewa a dokin wuyan nata. Ya manne jikinsa da bayanta, sai kawai ta saki kulan da take ƙoƙarin buɗewa, babu shiri jikinta na rawa. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.